2023. To, kamar yadda Amal Habibu ya faɗa, mun zo ne garin Suleja, takanas ta Kano muka zo saboda ta shi mai martaba uban ƙasa Malam Muhammad Al'awal Ibrahim murnar share shekaru ɗaiɗai 30 akan karagan mulki. Wannan abun farin ciki ne, domin da sarki ya kira na ce, a mai martaba sarki, har an shekara 30? Ya ce an shekara 30. Ce ikon Allah, lallai kwanaki yana tafiya. 1993 kenan, yau ga ci kwanci tashi. Kuma wannan bawan Allah, Allah ya mai tsawon rai, shekara fiye da 83 yake raye. An haife ka 1941. Ta kaga ba kowa Allah ke mai wannan kyautar ba. Kuma da lafiyar shi da muka yi hannu, na ce mai martaba sarki, hannunka da ƙarfi sosai har yanzu misali, alhamdulillah. Sannan kuma Allah ya ba shi muƙamin riƙe gwamna na wannan jiha. Wasu mukila ba ku sani ba ko? Tun ranar 1 ga watan Oktoba 1979, yau shekara 43 da suka wuce ko huɗu. To kaga wannan ni'ima ce, kuma bawa in ya samu wannan sai ya gode wa Allah, domin Allah ya ce wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Suratu Ibrahim kenan, aya mai lamba 7. To da haka cikin abin da aka tsara za a yi shine haɗuwa da ku saboda muhimmancin ya mace a fagen da'awa da kira. Shi yasa zan so ka karanto min aya ta 35, Sura 33, domin a ciki Allah ya ambaci sifofi guda 10. Duk inda ya ambaci maza zai ambaci mata, don kusan tafiyar tamu ce gaba ɗaya. Amma sai dai kafin haka ina so ku yi maza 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 ku haddace wannan hadithin. Ku faɗi: ƙala Rasulullah, ƙala Rasulullah. Kar ku ce li Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya nisa al-muslimat, la tahqiranna jaratun li jaratiha, la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firthi nashatin, walau firsi nashatin. Hadisin ba shi da tsayi, amma saƙo ne a dunkule. Ina son kowa ta haddace kafin majalisin ya tashi. Ruwa ke ne? Masha Allah, masha Allah. Ku sake faɗi: ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya nisa al-muslimati, la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsi nashatin. Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Huraira. Ku sake karantawa: qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya nisa al-muslimati, la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsi nashatin. Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah. Rawahul. To mun gode, na ɗan ji abin da ta faɗa kuma na yadda ta haddace shi.
Abinda hadisin yake cewa, bari fassara muku. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ya nisa al-muslimati, ya ku matan musulmi. Kenan da ku ake magana, ku sa kunni ku. Ku ne annabi ke magana sallallahu alaihi wasallam. Dan ya ce ya nisa al-muslimati, ba ruwanmu da nisa al-kafirati, ba da su ake ba, da ku ake yi. Matan musulmi, kuna ji na? Kamar mun ce na'am ya Rasulullah, sai ce to ga sako. La tahqiranna jaratun li jaratiha, kada wata makwabciya ta rena kyauta da za ta yi ma makwabciyarta. Shine magana. La tahqiranna jaratun li jarata, kada wata makwabciya ta rena kyauta da za ta yi makwabciyarta. Sai ce walau firsi na shatin. Kuna ji na? Ko da ɓantorin kofatan tinkiya ne. Kun gane Hausa? Ko da ɓantorin kofatan tinkiya ne. Kun san ɓantori? Ɓantori, gutsire, yanke. Ma'ana tinkiya ba tana da kofato ba? To ko da abin da za ki yi mai ‘yar uwarki na alkhairi, ko da girman shi kamar wani ɓangare na kofatan dukiya ne. Kamar farce, kumba in ya karye, idan kika karye ɓangare, wani girma ke gare shi? To wannan shine saƙon hadithin. Kuma wanda ya rawaito hadithin nan Imam al-Bukhari, hadisi mai lamba 2566, haka Muslim hadisi mai lamba 1030, kenan muttafaqun ne alai. Ina son ku haddace wannan hadisin, zan ke maimaitawa lokaci lokaci. Yanzu alarma abin da nake so, dama ka ɗauko kana karatu daga suratu al-Ahzab. Ina son ka bani aya ta 35 a cikin al-Ahzab din, a cikin wannan sura mai lamba 33. A ciki ina kiran lecture raba daidai. Duk abin da aka ambaci maza sai a kawo mata. Kawo mana ayar.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
To Allah ya ma albarka alarama, mu ma Allah ya mana gaba ɗaya. Wannan ita ce aya ta 35 daidai daga sura ta 33, suratul Ahzab. Ku ji da kyau, sunan muhadara ta raba daidai daga Allah. Domin duk abin da aka faɗa game da namiji, ke ma an kawo ki ciki. Don ku san musulunci ba gwagwarmaya ba ce kawai ta maza. Kuma bari in gaya muku dalilin saukar ayar. Akwai wata mace cikin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙashin gaskiya ma ita ce matar shi ta ƙarshe da ta rasu, duk matan sun ƙare. In kun san ta wace ce, ba za ta gaya min. Wace ce matar manzan Allah wadda ita ce rasuwarta duk matan sun ƙare? Na'am malama, wace ce? Na'am? Nana Aisha, mun gode, amma albarka. Allah ya mana albarka. Ba ita ba ce, kin yi ƙoƙari amma cikin 5 cikin 10 na baki maki 5, kin ji ko?
Yawwa, ai ta samu ko? Amma ba ita bace. Ba za ta gaya mana don mu samu mu wuce da wuri. Kar ku ji rauni, ku ba da amsa, kuka ce kada ne ma an faɗa ce ba ita bace. Za ki yi ƙoƙari. Ba Aisha bace. Na'am? Nana Hafsa, albarka, ba ita bace. Mun gode ƙwarai. Ku yi ƙoƙari, wace ce? Ai kacici kaci na da daɗi ko? Akwai zaɓi sonka. Na'am. Wannan mata, na'am malama, wace ce? Nana Zainab, to albarka, ba ita bace. Wace ce? Ita ce a dalilinta aka saukar da wannan ayan da Allah mai karanto. Ya kamata ku san tarihin ku ai. Idan kuka kasa sai faɗa mu wuce kawai. Na'am malama. Nana wa? Juwairiya. La, albarka, ba ita bace. Na'am malama. Nana Zainab, to albarka. Na malama. Nana Ummu Jamil. To ita ce Nana Ummu Salama, Hindu bintu Abi Umayyah al-Makhzumiyya al-Makkiyya al-Qurashiyya, sunanta kenan cikakke. Da ita aka tafi hijira Habasha. Kuna ji na? Da aka dawo ta ce, ya Rasulullah, wai mu mata Allah bai saukar da komai game da mu ba? Allahu akbar. Kullum Allah yana magana kan maza, to mu fa? Baiwar Allah. Malam, sai Allah ya saukar da wannan aya: innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina har zuwa ƙarshe. A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Ita ce aya 35 in chapter number 33. To da haka duk abin da Allah ya ambata game da namiji ya kawo mace. To ku ɗauki bayanin daki-daki. Sai ce, Ummu Salama, zo, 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 kin ji abin da Allah ya saukar. Ta yi murna. Wannan mata Ummu Salama, in gaya muku, ta gamu da jarabawa sosai a Makka da ta musulunta. ‘Yan uwanta sun gana mata baƙar azaba don ta kafirce da manzan Allah. Ta ce, ni ya fitar da ni daga duhun kafirci in koma ainihin zuwa hasken musulunci, in koma kafirci? Ta ce sai dai ku yi duk abin da za ku yi. Ummu Salama ke. Ita ba Ƙuresha ce, amma reshen da ta fito na Ƙureshawa ana kiransu Banu Makhzum. Da haka ana kiranta Makhzumiyya, Almakkiya, Alqurashiyya, Almakhzumiyya. Kuna jina da kyau? To mijinta shine Abu Salama. Da Abu Salama ya rasu, sai Annabi sallallahu alaihi ce, bayan ta ƙare ta kaba, ya ce zan aure ki. Ta ce ku gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni tsohuwa ce. Ya ce ku gaya mata ai na girme ki. Ta ce ina da 'ya'ya da yawa. Ya ce zan zama uba gare su. Ta ce ni mai kishi ce. Ya ce zan miki addu'a Allah ya raba ki da kishi. Ya salam. Kuma Allah ya mata kyautar zama a gidan Annabi Muhammad. Har ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, Alhassan al-Basari, a gabanta ma ya taso. To sai ‘yan uwanta a Makka suka ƙwace mata ɗan da ta haifa da Abu Salama. Suka ce ba ke ba ɗanki, ba za ki kai shi gun Muhammad ba, ai jikanmu ne. Malam, tana jan ɗan suna ja, sai suka ɓalla mai kafaɗa. Sai ta zauna tun safiya a kan dutse a Maka tana kuka, ba mai taimaka mata. Har cikin kafaran Maka ɗaya ke cewa ba za ku tausaya ma wannan miskina ba? To ita ce ta rayu har shekara ta 60, ko suka ce 62 tukun ta rasu.
Aisha ita ta rasu shekara ta 58 ne ko da tara. Saboda ba ita bace ƙarshen rasuwa. Kuna fahimta ta da kyau? Nana Ummu Salama ita ce. Shi yasa na fara tambayar ku. Saboda ita ce dalilin saukar wannan aya. Aya mai lamba nawa? In ji ko kuna fahimta ta. Aya mai lamba nawa? Suratul mai? Sura mai lamba nawa? Ku kawo ayar gaba ɗaya, ina sauran ku. Ku karanta mu ji. Allah ka ji da kyau in sun yi daidai. Ku karanta gaba ɗayan ku. Innal ku fara. Abin naku baya tafiya daidai. Wasu sun karanta can, wasu kuma sun yi can. Innal muslimina, ga fassara: Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqat. Mutsa daidai wurin. Allah ya ce lalle musulmai maza, ya ce kuma da musulmai mai. To kaga nan an yi raba daidai. To wane ne musulmi? Hakikanin musulmi shine wanda ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, kuma yana sallah a ranar sau nawa? Yana ba da zakka daga mai? Daga dukiyarsa. Yana ba da zakka daga kuɗi, daga dabbobi, daga amfanin gona, daga kayan ciniki. Kuma zai yi aikin hajji, kuma zai yi azumin Ramadan. Azumi na tinkaran mu kusan watanni, ina tsammanin 5 masu zuwa. Allah ka nuna mana lokacin. To kun gani, musulmi kenan. Musulmi shine wanda yake ƙaunar alkhairin da ya samu kowa ma ya samu. Kuna fahimta ta? Musulmi ba ya da hannun shi ya zama dalilin zaluntar wani. Misali, ba zai rubuta rahoto a cuci wani ba. Musulmi kenan. In na ce musulmi, har da ma musulma. Musulmi na gaskiya baya ƙarya. Musulma ta gaskiya ba ta ƙarya. Musulmi na kirki baya zina. Wani ƙazanta ne, kwata ne, abu ne mai wari mai ɗoyi, a'udhu billah. Musulmi na gari baya cin amana. Musulma ta gari tana ma iyayenta ɗa'a. Za ka ga yarinya musulman kirki kullum za ta ce, "Mama, nuna min me zan yi da safe na breakfast, ni zan shiga kicin yi aiki, tunda aikin haife ni, aikin ƙara aikin." Allahu akbar. Musulman kirki kenan. Yara 'yan matan nan, ku saba da yi ma iyayenku hidima. Amma ku iyayen ku za ku kuma koya musu ga yadda ake mana hidimar. Shi mutum in baka sashi a hanya ba, ta ina zai gane hanyar? Wata ranki ce, "Mama, kawo kayanki duk zan wanke miki." Musamman idan kuna da washing machine a gida, khalas, ki wanke, ki goge mata, ki ce, "Mama, ga kayanki." Ta kalle ki ta ce, "Allah ya miki albarka." Aikin ci riba. Innal muslimina wal, kun ji ɗaya kenan, wal mu'minina wal, ku ringa kirgawa, abu guda 10 Allah ya ambata. Kun ji alarma ya karanto su, da muminai maza da muminai madalla. To waye mumini? Kuma yana son tambaye ku, menene bambanci tsakanin musulmi da mumini? Da bambanci ne? Na'am. Yanzu ku kun fi son a ce musulmai ne kawai ko dai muminai ma? Na'am. To a mumini kenan yana sama da musulmi? Ku ba da amsa mana. Ai ƙwarai da gaske, ai giredi ne sama ai. Ko kuwa da wanda aka ba da jarabawa ya ci 100 cikin 100 da wanda ya ci 70 cikin 100, wanne ne gaba? To ashe muminanci sama yake da musulunci. To amma kuma duk abu ɗaya ne.
Ku duba cikin hadisi tabbata cikin Bukhari, Annabi ya ce mumini baya zina sam, amma a isa musulmi ya wannan aiki hai ƙwarai. Shi mumini rigar imanin kan ce kai wannan ƙazantar ba taka bace. Ina mumini baya sata abadan. Duk talauci ba zai ga dukiya ba tashi ba ya faki ido ya ɗauka ya ɓoye. Hakan mumina ba ta sata, don ya san in yi sata an ce a yanke hannun shi. Akwai ayar yanke hannu?
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
Saboda mumini ya san saƙon wannan aya, ita ce aya mai lamba 38 a cikin sura ta 5 Al-Ma'ida: was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydihuma jazaa'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Azza fa hakama fa qadar. Kun gane ko? Baya sata. Mumini baya bid'a, inda muminin gaskiya ne, dan ya san bid'a hadari ce. Mumini baya cin amana, sai abin da ba a rasa ba na kasawa. Saboda haka innal muslimina wal mu'minina wal, to Allah ya sa ku kasance musulmai na gaskiya, muminai kuma na gaskiya. Sannan ga hadisin ku karanta: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya nisa al-muslimati la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsina shatin. Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairata. Amma na ga muku zan ke faɗa lokaci don ku haddace kafin mu tashi. Na tabbata yanzu adadin wanda suka haddace sun karu. Haka ne? To, innal muslimina wal mu'minina, na uku wal qanitina. Aha, an samu na uku. Me qanitin? Da masu tantance ibada tsaf-tsaf dan Allah cikin maza, da masu tantance ibada tsaf-tsaf dan Allah cikin, to kaga ashe muna tare. Inda aka ambaci maza an ambaci suna ce me raba daidai daga Allah. Kuma ku tuna matar da ta yi dalilin saukar aya na Ummu Salama, ya cikakken sunanta? Hindu bintu Abi Umayyah al-Makhzumiyya al-Qurashiyya al-Makkiyya. Ta rasu a shekara ta nawa? Ina so ku riƙe karatun ne. Shekara ta nawa? 62. Ita ce ƙarshen rasuwa ko ba ita bace? Ku riƙe wannan tarihi. Walqanitina, to waye alqanit? Suka ce duk mutumin da in ya tsaya ce Allahu akbar yana sallah, to baya bari wasa ya gito masa zuciya, shine qanit. Haka kike to kafin ki shiga cikin wannan sahu, wallahi akwai sharadi tuku da sharadi, domin Allah ya ce a'addallahu lahum, a ƙarshe Allah ya musu tattali, sai kin tara waɗannan conditions guda 10. Allah ka samu samu. Musulma ce ke? Eh, musulma ce, akwai shakka ne? Mumina ce? Insha Allah. To qanita ce ke? Tambayi kanki, ya sallar ki take? Tun daga ruku'u sai ki zo bayan ki san kalkal kamar lauje. Ya sallah ba ta yi kyau ba. Kina sallah hankalinki na kan waya, Allahu akbar, kina kan waya. Yana maganan qanita annabi. Bayan Allah ya ce mumine sun ci riba a sura mai lamba 23, mai ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Na'am. Daidai wurin. Kun ga a wannan wuri sura mai lamba 23, suratu Al-Mu'minun, aya ta farko. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم إيش؟ خاشعون.
Abu na farko kenan. Lallai mumine sun ci riba. Su waye? Ya ce waɗanda a sallah suna ƙanƙar da kai, suna makyarketa, suna tsoron Allah. Allahu akbar. Amma kina sallah kina kallon samaniya, kina sallah kina sosa jiki, kina sallah kina kaif. Shi yasa in kina son ki samu sifar ƙanƙar da kai, in kin zo sallah da Allah kashe waya. Waya fitina ce wani lokaci. Kina gaban Allah ma kina tare da waya? Subhanallah, ya subhanallah. Na'am. Turaka wal qanitina wal qanitat. Yana daga cikin qanitin, cikin dare ki tsaya kina sallah, ba mai ganin ki. Ki hana ido bacci. Raka'a biyu cikin dare karki wasa da ita. Allah yana son masu hana ido bacci suna qiyamul layl. Ya Allah, qiyamul layl lagwada ne, qiyamul layl ni'ima ne, ba kowa ke samu ba. Allah ka ba mu. Duk yana cikin abin da ke haɗawa ya baki matsayin wal qanitin. Al qunut kenan. Ba ana nufin qunutu na Allahumma dina badal, abin da ake nufi nan masu tan alladhina yukhlisuna al ibadata al haqiqiyya lillahi rabbil alamin. Da yawa cikin ku akwai mata masu da'awa, mun sani, Allah ya kara muku tawfiqi da sadadi, ku ringa fito da ma'anonin Qur'ani irin wannan kuna gaya ma duniya. Alqanitina walqanitina. To akwai matsala ɗaya. Ta kabbara sallah, malam kana maganar natsuwa, ɗanta na shan nono yana ta tsala kuka, ya za ta yi? Tana sallah ta kulle ƙofa, aka zo aka dinga ƙwanƙwasa ƙofa saboda wani abu mai haɗari ya zo, kuma tana sallah. Sai ta ɗaga murya Allahu akbar, dan mutumin nan ya ji cewa sallah take yi. Ta yi riya dan ta jiyar. In kana aikin ki kaka bari wani ya ji, to a nan ta jiyar ai, sai mu ce banda irin wannan. Ai kaka faɗa larura ce misali, banda irin wannan. Amma ta yi sallar dare ba wanda ya san ta yi sai Allah, sai gobe a Islamiyya. Ai jiya da 'yan sanda ke fa ina kiyamun laili lokacin, wa kike gayawa? Kenan ba dan Allah kika yi ba. Sai Allah ya daki fuska da aikin tunda dan wani aka yi. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. 110, sura mai lamba 18, Al-Kahf. Kenan dole ne mutum has to be careful, in ba haka ba sai aiki lalace. Allah ka tsarkake aikinmu. Innal muslimina wal mu'minina wal qanitina, sai mai wasadiqina. Haka ne aran ma? Wasadiqina. Aha, an zo wurin. Da masu gaskiya cikin maza, da masu gaskiya cikin, to mu tambayi kanmu, wai mecece gaskiya? Eh, gaskiya kishiyar ƙarya. Kishiyar ƙarya wadda da kyar take samun abin da za ta ci, amma ta sai da wannan, ta sai da wannan don ta sayi waya ta 300,000 don a ce ita ma babba ce. Kaga wannan makaryaciya ce, ko ba ƙarya ba ne? Wallahi ƙarya ne. Wanda zai ci bashin banki ya ƙyanƙyara gida a Suleja a ce miloniya ne, ashe bashin banki ne. Wannan makaryaci ne. Ka tsaya inda Allah ya je ka mana. Ko ba ku gane ba ne? Samari da ke ma 'yan mata ƙarya in suka je taɗi su yi aron mota don su burge 'yan matan. Suna yi, kuma ku 'yan matan ana burge ku wasunku. Kaga zane ta tadda mu je mu, to wallahi ku kiyaye. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, Suratul Tauba 119. To kenan wasadiqina, masu gaskiya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin al-Imam al-Bukhari da Muslim, hadisin dan Mas'ud, ya ce alaikum bis-sidqi fa.
Fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljannati wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa wa iyyakum wal kadhiba fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujuri wa inna al-fujura yahdi ila an-nari wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu, har zuwa ƙarshen hadisi. Annabi ya ce ku riƙe gaskiya. Hausawa kan ce ƙaryar shi ta, an taɓa ce gaskiyar shi ta, ashe gaskiya ta fi ƙarfin ƙarya. Da Hausa ƙarya tana da jam'i ko? Ya faye ƙarairayi, amma an taɓa ce ya faye gasaisai. Kun taɓa jin wannan Hausar? Kenan suka ce gaskiya ɗaya ce. Ki riƙe gaskiya. Duk a kaɗa, wallahi in kana da gaskiya za ka fita. Wani sarki yana da wazirin shi, sarki ne yana da waziri. Kun san waziri a fada yana da matsayi sosai. Mu a Kano waziri to ɓangaren malanta ne, kuma yana cikin masu naɗa sarautar sarki. Ina jin mazariya haka suke, ban sani ba. To sai shi wazirin yana da bawa, yana son ya 'yanta bawan, amma bawan ya shahara da gaskiya, bai taɓa kama shi da ƙarya ba. Sai ya haɗa baki da sarki, ya ce Allah taimaki sarki, ina son na 'yanta wannan bawan, amma ina son in jarraba gaskiyar shi. Wannan karon in ya faɗi akan jarrabawa ba zan 'yanta shi ba. Sai suka shirya da sarki, ya ce to abin da za a yi, zan turo shi wurinka sarki, Allah taimake ka. Amma abin da zan yi, zan ce kai, in ji waziri, je ka gun mai martaba sarki, ka kai mai saƙo. Mai martaba sarki idan ya zo ka tambaye shi yaya ya baro ni, ni kuma daidai lokacin zan zo da doki, ƙafata na kan likafa, hannu na bayan doki, amma ban hau ba. Ɗaya ƙafan na kan matakala, shine likafa ko? Ɗaya ƙafan na ƙasa, ɗaya na kan likafa, hannu na bayan linzami. A haka zai bar ni. In ya zo ka tambaye shi yaya ka bar waziri, in ya ce na bar shi ya hau doki, to ya kwasa, ya faɗi, ya yi ƙarya kuma ba zan tafi. Kaga an masa gadon zare. Abin da yaron ya yi, ya ce to Allah taimake, zan tafi. Sai dinga kallon waziri da kyau, yana tafiya da baya da baya da baya da baya, ya bar shi yadda na gaya muku nan. Ƙafa ɗaya na ƙar, ɗaya na kan likafa, hannaye na kan bayan mai siddi. A haka ya bar waziri. Kuma dama waziri ya gaya mai a haka zai bar ni, ka tambaye min shi yallaɓai. In ya ce ya bar ni na hau doki, ya yi ƙarya, don ba hau ba, ta yiwu yana fita ai na sauka. Kaga wannan sarƙaƙiyar in ba Allah ba zai ƙwace ka. Yana zuwa ya gaisuwa, sarki ce ya kabar waziri? Ya ce Allah taimaki sarki, eto na bar shi kafar shi ɗaya na ƙar, ɗaya na kan likafa, hannun shi na kan siddi. Ni dai iya gani na kenan haka na ɓace ya ɓace. La'alla da muka rabu da shi ko ya sauka ko ban sani ba. Ya faɗi? Ya ci? Ya kamanta mai? Yanzu gaskiyan nan muna kamanta ta? Mijinki ya baki kuɗi ki je antenatal care, prenatal care, awon ciki. Duka duka 10,000 ya baki misali. Kuma abin da kika kashe duka duka 5,000 ne. Ina baku misali ne. Nawa ya rage? Mecece gaskiya a lokacin? Ki sa a jakarki a purse ki ɓoye ko ki maida mai? To tsakaninmu da Allah nawa ne mata ke haka? A'a, wata za ta ce ai Allah ne ya kama shi, ni ma Allah ya bani. Wallahi bai baki ba. Suna yi. Wata mata kwashe cefanen da ya wahala ta bayar, ta aika da shi gidansu. Ba laifi ba ne kin taimaki gidan, amma da sanin miji ko a zauna lafiya mana.
Ko ba haka ba ne? Wannan ba gaskiya ba ne? Nama da miji ya sayo, ɗan naman shi na 10,000, bawan Allah, sai ta raba biyu, rabi ta yi miya, rabin ta kwashe ta soya ma ƙawaye za su zo gidanta. Naki ne to? Amma sai kika ce da miji, mai gida, da Allah, ai shi in mutumin kirki zai ci, haba wance, ai kin fi ƙarfin haka, to ai ya fi daɗi haka ai. Amma ke kin zo ta bayan fage ne, wa'atul buyuta min abwabiha. Haka do rashin gaskiya ne. Za ka zo ka auri mace, kana da wata matsala ta ciwo, sai ka ɓoye ka ƙi bayani. Rashin gaskiya ne. Ballantana ma wannan zamani ana zuwa aje a yi test, a yi HIV test, a yi wane ne wane ne misali da sauransu misali, a gano status blood group misali, saboda zamani ya canza. A gane ko? Da matsalar hanta misali, hepatitis B, AC da sauransu misali, saboda ci gaba da aka samu. To sai ita ma sai ta ɓoye wani ciwo, duk rashin gaskiya ne. Gafata malam, da Allah ruwan nan nawa kake saida? Sai ce to, in gaya ma gaskiya? Haka ba suke yi ba? Ha, to in ba gaskiya ba sai me? Sai ƙarya? Wa ma za ba da alhaƙi illa dalal. Ai lokacin da kace in gaya ma gaskiya, san ce a gaya min ƙarya, ni haka zan ce, tunda na fahimci kana da ƙarya kuma kana tallata mai ina so. In ba na so sai me? Sai ƙarya. To wasadiqina wasadiqat, wallahi ku riƙe gaskiya. Allah ka taimake mu wajen riƙe gaskiya. Dan me zaka zo auren 'yar mutane ka ce aini a Abuja nake aiki, duk sati sai na je Dubai, kuma jirgi first class nake shiga? Ita kuma sai ta yage haƙori za ta aure mai kuɗi. Kaga tsayar ko? Sai ta yi aure, ashe mai tura amalanke ne, bata sani ba. Ni ba na ce tura amalanke laifi ba ne, ai sana'a ce ko? To amma dan me za ka yi ƙarya wai? Tambayar kenan. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as. Wata ƙaryar ki yi ma yaro alƙawari, in na je kasuwa na dawo ko na je makaranta zan siyo maka biskit. Kaga wannan abin da iyaye ke faɗa fa, su fa yara abin ya zo na ƙwaƙwalwarsu. Don yana son halawa, yana son biskit, to kuma bike sayo mai ba. Ɗayan biyu, ko kin sani kin ƙi, ko kuma kin manta ce saboda ɗan adamtaka, kina tunawa maza maza ki, saboda kin ɗora shi akan layi ne. Idan biki yi ba, mama ina bis tashi ka bani go, ya zaki haka? Da wanne zai ji? Ba biskit ga kuma kora? Wannan zalunci ne. Kuma kin ba da dama ya fahimci ashe a yi alkawari a saba ba laifi ba ne. Kuma gashi Allah ce ku tsara kanku da iyalanku gaba da shiga wuta. Ina ayar take?
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Muhallin shahid a wannan aya, wannan aya mai lamba 6 a sura 63, Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna ma amaru wa yaf'aluna ma yu'marun. Sura 66 aya number 6. Kenan Allah ta'ala na cewa ku tsare kanku da iyalanku gabarin shiga wuta. To kin koya mai ƙarya, kin ga baki taimake shi ba. Innal muslimina wal mu'minina wal menene wal qanitina was sadiqina sannan was sabirina. An samu nawa? Da masu haƙuri cikin maza da masu haƙuri cikin mata. Ina fata duk abin da aka faɗan nan Allah ka sa don muna da su. Ya Allah, Allah, Allah ka sa muna da su.
Musulmin ki ce alhamdulillah na hai, har mala'iku ma su da duk kina da su. Ku ce alhamdulillah. Ku ce Allahumma ansurna ala anfusina. Mana Allah ka taimake mu akan kanmu mafi ƙarfin shaiɗan. Eh wallah, eh wallah, abu ne wajibi. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirat. Biyar kenan. Was sabirina, da masu haƙuri. To tsaye tukun, menene haƙuri? Cikin ku ɗaya ta bani definition na haƙuri. Menene haƙuri? Wanda ta san me ake ce ma haƙuri ta gaya me haƙuri. Ba ku sani ba? To bari ku ji. Haƙuri, malamai na cewa shine hamlun nafsi alal makarih ibtigha'a mardatillah. Shine haƙuri. Hamlun nafsi alal makarih ibtigha'a mardatillah. Ka ɗora rai kan abin da rai ba ta so, amma don neman yardan Allah. Ga misali, ana mukumukun sanyi, kana rawan sanyi, kuma gashi an ce as-salatu khairu minan nawm. To kaga in ba haƙuri ba, ba za ka iya barin bargonka mai ɗimi ba ko? To misalin haƙuri kenan. Kai wurgi da bargon tunda Allah ya kira ni, na haƙura da bacci. Kun fahimta? Yawwa. Mutum ne kana mai alkhairi kuma ya maka rowa, kuma ka samu damar yi mai alkhairi, ka yi mai. Kaga ai ba dan ya maka mara kyau. To shine haƙuri. Hamlun nafsi alal makarih ibtigha'a mardatillah, ko kuma ka ce as-sabru husnul adabi inda bala. To masu haƙuri ladan su Allah na cika musu. Akwai inda Allah ya faɗi haka?
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
ولنبلونكم.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Waɗannan ayoyi guda biyu da alaran mai karanto haka suna magana kan haƙuri ne. Aya ta farko daga cikin sura mai lamba 39, Suratul Zumar, aya ta 10: innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Innama a gun malaman Arabiya lil hasr wal qasr. Masu haƙuri ana tuɗaɗo, ana indororo, ana bulbulo musu da lada babu iyaka. Wannan kenan. Aya ta biyu a cikin Baƙara, sura ta 2, aya 155 da 6 da 7, Allah ya ambaci masu haƙuri. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات har zuwa ƙarshe. Masu haƙuri suna da lada da yawa a taƙaice. To kun ganin Allah ya ce wasabirina, amma akwai haƙuri murɗaɗɗe. Ɗan shi baya sallah, to ai ka san abu ne sai da haƙuri. A'a, wannan ba haƙuri ba ne. Matar shi tana fita ba hijabi, to ya zan yi ne da sai haƙuri? A'a, dole a bi Allah kawai. So kar a murɗe haƙuri ba inda ya kamata ba. Wasabirina wasabirat, innal muslimina wal mu'minina wal qanitina was sadiqina was sabirina wal khashi'ina wal khashi'ina wal. To kun an samu na nawa kenan? Sifa ta nawa? Wal khashi'ina, da masu kankan da kai. Allahu akbar. Cikin maza Da masu ƙanƙan da kai cikin mata. To me ba suka ce alkhashi' shine wanda baya alfahari, mai ƙanƙan da kai ne. Karki zo saboda wani abu da kika sa gwalagwale kina wani shan ƙanshi, kina wani boro koko da boro koko da koboro boro. Wannan ɓata lokaci ne. Allah baya son haka. Mai khushu'i shine mai ƙanƙan da kai. Kin fahimta ko? Tsakaninki da mijinki ki zamanto mai sauƙin kai, karki ɗaga mai murya, kai ma ka mutunta ta. Tsakaninki da 'ya'yanki ku ringa cin abinci tare mana, ki koya musu ga yadda ake cin abinci. Shine wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina. Shine ko sifa ta nawa kenan? Wal mutasaddiqina, yawa, shine sifa ta nawa? Innal muslimina wal mu'minina wal qanitina was sadiqina was sabirina wal khashi'ina, then wal mutasaddiqina. Sifa ta bakwai kenan ko? Da masu yin sadaka cikin maza da masu yin sadaka cikin mata. To shin muna yin sadaka? Wallahi mutum zai kasance a inuwar sadakan shi ranar lahira tafiyar fiye da shekara 100. Ai wallah. Saboda haka ku saba da sadaka. Shi yasa wannan hadisi da na karanta muku ɗazun yana da matuƙar muhimmanci. Ina fata an gane ko? Kuna yin sadaka? Kuna yi. Musamman da watan Ramadan, ki ce a kai koko da ƙosai masallaci kaza. Da watan azumi ki kai fiye wata wuri kaza. Cikin kuɗinki ki sai dabino a kai wajen shan ruwa. Wallahi Allah zai farin ciki da ke. Akwai marayu da aka mutu aka bar su. Cikin abin da Allah ya hore miki ki musu kayan sallah daidai iyawanki. Kina saya ma kanki kayan ajiya ne a kamfanin Allah. Sai kuma me? Wasa'imina, haka ne kuwa? Wasa'imina, to sifa ta nawa? Ta takwas. Da masu azumi cikin maza da masu azumi cikin mata. Yau ana azumi, masu yi suna yi nafila. Kina yi? Allahu akbar. Azumin nafila Litinin da Alhamis, azumin Annabi Dawuda. Akwai malamin da ya ce shekara 50 ina azumin Annabi Dawuda. Wallahi Muhammad bin Ja'far Gundar shekara 50 ya yau gobe ci abinci. To ga Ramadan kuma na zuwa, Allah ka sa mu gani cikin alkhairi. Wasa'imina, sai mai kuma alarma wal hafizina furujahum, sifa ta tara, masu tsare farjin su cikin maza ba sa zina, haka masu tsare tsaraici cikin mata ba sa zina. Sifa ta nawa? Sifa ta nawa? Saboda lokaci ya riga yayi. Sannan sifa ta 10, wadh-dhakirina Allah kathiran, da masu ambaton Allah da yawa cikin maza da masu ambaton Allah da yawa cikin mata. Guda nawa kenan? Shi za na ce me? Raba raba duk mai Allah ce a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqat والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Kun ji saƙo na kenan. Raba daidai daga wa anan zan tsaya. Wa suka haddace hadisin? To ku sake karantawa. Qala rasul abu guje, qala rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya nisa al muslimati la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsina shatin. Na fassara muku? Na fassara? To ga fassara. Annabi ya ce ya ku matan musulmi, Allahu akbar, Allah ya sa muna cikin su.
Sai ce la tahqiranna jaratun li jaratiha, kada wata makwabciya ta rena alkhairi ga makwabciyarta, walau koda firsina shatin, ɓantori ne wata Hausa ko ɓantorin kofatan tinkiya ne. To me ake nufi? Misali, ƙawarki za ta aurar da 'yarta ko ƙanwarta, sai kika ce wallahi ni ba da abin da zan ba ta sai wannan ruwan. Annabi ce karki rena, karki ce to me wannan zai, a ki bayar. Kuna fahimta? Kuna fahimta? Kuma ke da aka baki karki rena. Kada mace ta rena kyauta ko da gwargwadon yankin kofatan tinkiya ne. Hadisin wane ne? Bukhari. Bukhari hadisi mai lamba nawa? Ai na faɗa. Hadisi mai lamba nawa? Ba da ce ba? Ya salam. Hadisi mai lamba nawa? 2566. Muslim ya rawaito hadisi mai lamba nawa? 1030. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kai mutala muna da mushkila kaɗan. Magariba ya gabato.